Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da yammaci sai gashi da keken wuta da injin saƙa. Tsabar murna kasa magana ta sai hawaye, cikin murmushi ya ja ta jikinsa yana faɗin, "Wai matar Sadiq. Da me zan saka maka, mijin Safiya? Biyayyarki gare ni ta share komai, my Sophie." Haka da dare da kansa ya sa ta shirya ta saka hijab da niƙab suka nufi kasuwa. Tana cikin mota take masa bayanin komai ya siyo mata. Zaren saƙa da kayan ɗinki har da kayan yin zannuwan gadon da mamma take koya musu. Cike da nishaɗi suka koma gida. Kwanci tashi zama ya miƙa, duk da barazanar Momi cikin rayuwarsu, hakan baya hana su cin soyayyarsu su more, amma ƙasan zuciyar Safiya damuwa ce him sai wanda ka leƙa. Lubna cikin gadara take tambayar ma'aikatan wajen, "Please, ofis ɗin Barista Sadiq nake nema." Wani ɗan tsamurmuri ya kalle ta sheƙeƙe, ganin duban da ya mata ya sa ta buɗe jaka ta zaro kuɗi. Bata tsaya ƙirgawa ba ta watsa masa, cikin zalama ya nuna mata da hannu. Ta nufi wajen ƙwas-ƙwas tana taunar cingom. Ta tura ƙofar ofis ɗin tana lumshe ido, ƙamshi ya yi mata sallama babu sallama. Bare neman izini ta saka kai cikin ofis ɗin. Cikin daƙiƙa 3 ta ƙarewa ofis ɗin kallo mai ɗauke da manyan kujeru sai babban tebur da kujera a gefe. Ga tarin takardu him gefe ɗaya, ga kwamfuta a zaune. Gabanta ya yanke ya faɗi lokacin da ta ɗora idanunta a kan wani ƙaton hoto mai furanni, an rubuta sunan Safiya da manyan baƙi. Ya fito sosai. Ƙasa wasu furanni ne an yi rubutun daddaɗan kalamai masu tsuma zuciya kamar haka. You cannot read the expression in my eyes, but my lips cannot say what I feel. How can I reveal my feelings? You are the only one, cannot live without you. Wani mugun abu ta ji ya tokare mata maƙoshi, ta samu waje ta zauna. Bai tanka mata ba wayarsa ta yi ƙara. Ya kara a kunnuwansa tare da sakin murmushi. Jikinta da zuciyarta suka amince mata, Safiya ce ta kira shi saboda waƙar da ta ji tana tashi. Mai taken matar ce, matarsa ce, matarsa ce Safiya ce, matar Sadiq. Bata gama tunanin ba kunnuwanta suka ƙara jiyo mata tashin hankalin kalaman da yake furtawa. Please my Sophie, don't disturb yourself. You know I love you with all my heart. Only relation is what I share with you. Success is what I pray for you. Happiness is what I wish for you. But remember, is what I need from you. I want to be with you forever. Yana dire wayar ya furta, Safiya. Da sauri mai ɗaukar hankali miƙewa yana shirin barin ofis ɗin. Ta miƙe a hanzarce ta tare hanya tana huci kamar damisa. Idanunta sun yi jajir. Sabida na zo ofis ɗinka za ka wulaƙanta ni? Mamaki da takaici suka kama shi. Ya rasa abin yi kawai sai ya kwashe da dariya, ai kuwa ta ƙulu, iya ƙuluwa. Bata san sanda hawaye ya biyo kuncinta ba, jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya tsani ganin mace na kuka, hankalinsa mugun tashi yake yi. Cikin taushin murya ya dube ta, menene abin kukan Lubna? Ranta ya yi daɗi ganin sauyi tare da shi, kai ne Sadiq, da na yi me? Ka tsane ni. Ya yi saurin girgiza kai, ban tsane ki ba Lubna, halinki na tsana. Tun ta matso jikinsa tana rakar da murya, zan daina Sadiq, ka faɗa min menene ba ka so. Janyewa ya yi, kin gani ko? Abin da yake haɗa ni da ke kenan Lubna, ba na so, matsa daga jikina. Ya faɗa cikin mazantaka amma ina, ƙara matsowa jikinsa take. Daidai lokacin aka turo ƙofar, Sauban ne da Nuruddin cikin zafin nama ya tankaɗa ta ta faɗi yana huci tamkar kumurci. Get out of my office. Ya faɗa da sauti mai amo, miƙewa ta tana murmushi ko a jikinta. Mu haɗu inda muka saba. Ta furta bata jira cewarsa ba ta fice, ya dafe kai idonsa jajir.
Sauban ya bi su da kallon tuhuma. Bai tanka ba ya nufi CC kyamara ɗin ofis ɗin ya danna a hankali, komai yake bayyana. Ya murmushi yana duban Sadiq ya ce, "Kar ka damu. Na san halin Lubna, sai ka kiyaye gaba. Don za ta iya komai don tozarta ka tunda buƙatar zuciyarta take nema." Gaskiya ne Sauban, ko ni banda kyamarar da ka kunna ta so haifar min da shakku. Na gode Sauban. Cewar Sadiq kenan murya a cunkushe, Sauban ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Daina godiya, yi wa kai ne mijin Safiya." Gaba ɗaya suka yi dariya suka fito, kowa ya shiga motarsa. Kai tsaye Sadiq gida ya nufa, yana shiga ya soma dubawa, babu Safiya, babu alamunta. Cikin gajiyayyar murya yake kiranta, "Sofi, matar Sadiq, Sabdik." Jiya ya rufe masa ido ta baya, ya sa hannu ya janyo hannuwanta, wanda suka ƙawatu da jan lalle, ya yi musu ƙur yana duban su. Ta hure masa idanu tana dariya, "Ina kika shige?" "Ina kicin, waina nake son ci kuma na kasa yi. Idan ni nai ba na jin daɗin ta kuma ka hana ni cin ta siyarwa." Murmushi ya tare da kamo hannuwanta, "Mu je ki nuna min yadda ake yi sai in soya miki, kin ji mai Sofi na?" Tsalle ta yi tare da ɗanewa jikin shi, cikin jin daɗi suka nufi kicin ɗin. Tare ta nuna masa yana gwadawa, wata ta yi kyau wata ta yage, a haka suka kammala. Suka yi wanka suka zauna zaman cin wainar har ya fi ta ci, can ta kalle shi ta ce, "Yau fa mutumin ka na yi, amma ka tsaya cin mutuniyata. Yau ɗan wake kika yi, shi ne tsabar mugunta kika bar ni? Na taya ki cin mutuniyarki, gaskiya sai an fanshe. Gaskiya a'a, ni na ƙoshi, ka ci kai kaɗai, kai mai Sofi na." Dariya dai ta tashi da gudunta suka soma zagaye falon, da ƙyar ya kamo ta suka zube suna mai da numfashi. Tare suka ci ɗan waken, ta kwashe kwanukan tare da dawowa ta zube jikin shi. "Wash, ya dai matar Sadiq?" "Kai ne da na yi mai komai ma. My S kenan, kai my man, S fa cuta ce." Ta furta da salon zolaya tana shagwaɓe fuska, ya kwashe da dariya. "Oh, matar Sadiq rigima. Je ki ɗaki na ki ɗauko jakata, akwai saƙon da zan baki." Miƙewa ta tana murmushi, ya bi bayanta da kallo tare da limshe ido har ta dawo bai buɗe ba. Tana zuwa ta hure masa idanu, ya sauke su a kanta ya jefa mata kallon da ke nuƙurƙusar da gaɓanta. Ta ce, "Kai my man, kallon fa." Yana murmushi ya ce, "Ƙaunar fa." Dariya suka yi gaba ɗaya, ta zauna kusa da shi kanta kan kafaɗunsa. Ya dinga zaro takardun yana dubawa har ya zo kan wadda yake nema ya ɗauko ta. "Kin ga takardar nan Safiya? Gida ne na siya ₦700,000. Kuɗinki da kika bani ajiya ₦300,000 shi ne na cika 400,000 na siya wa su Abbu gida madaidaici. Na san in na siya wa Abbu da kuɗina ba zai karɓa ba, sabida haka na yi dabarar haɗawa da kuɗinki." Safiya ta yi jim tana auna maganarsa, shin Sadiq wane irin so yake mata ne da yake mata wannan hidima? Shafa fuskarta da ya yi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka. "Haba matar Sadiq, kin yi shiru. Ki min alfarma mana." Kwantar da kanta ta yi sosai a kafaɗarsa tana wasa da gashin ƙirjinsa. "Ba wai ba zan iya yi maka ba ne mijin Safiya. Ka wuce kowace alfarma a wajena muddin ba ta kauce wa addinina ba. Amma ina tsoron ranar da Momi za ta samu labari kuma shi kansa Abbu zai kama ni da laifin ha'intarsa." Safiya, Sadiq, ta furta da salon jan hankali, ya ci gaba. "Wai mai kika ɗauke ni? Ni ma fa ɗan Abbu ne tun da ya yarda ya bani aurenki. Ina son fidda su cikin ƙangin haya." Ta sassauta murya ta ce, "Sadiq, look Safiya." Sai kuma ya sassauta murya. Ban san matar Sadiq da musu kan umarninsa ba ko a baya balle yanzu da ta zama mallakinsa. Please ki yi yadda na ce, kin ji matar Sadiq? Kai kawai ta ɗaga masa tana murmushi mai sauti, ya ɗago haɓarta tare da kissing ɗinta, sumbatar ta yi. Cikin sautinsa mai ɗaukar hankali ya furta, "Safiya ke ta daban ce, ni ma na yarda Safiya daban ce." Da dare ya ɗauke ta ya kai da gida, suka kai wa Abbu takardun, sun sha artabu kafin ya karɓa. Magana har gaban Daddy ya sa baki sannan ya karɓa, ƙarshe Daddy ne ya alƙawarin zai zuba furnitures da sauran kayan buƙatu a gidan. Cikin sati maganar tashin su Abbu ta kankama, karab labarin ya kai kunnuwan Momi ta hanyar maƙociyar su Abbu, Sa'ade, mai mata wanke-wanke.
Ai kuwa hankalinta ya yi mummunan tashi sosai. Sau uku tana zuwa gidansa baya nan, sai dai ta ci mutuncin Safiya ta tafi. Zaune yake yana aiki wayarsa ta yi ƙara ya ɗaga cikin girmamawa. Mommy, ina yini? Ba lafiya ba, ka zo yanzu ina neman ka. Ko kuma wallahi in je in yi wa surukanka ɗiban albarka, talakawan banza talakawan wofi masu zuciyar kwaɗayi. Wato har gida ka siya wa ubanta ko? Cikin tashin hankali ya bi wayar da kallo, ba shi da zaɓi, don haka ya ajiye wayar ya zari maƙullansa. Ya nufi gidan. Yana yin fakin ita kuma tana shirin fita gabansa ya faɗi. Cikin zuciyarsa yana godiya ga Ubangijin da ya tarfa wa garinsa nono ba ta fita ba. Murmushi ta tare da yin ƙwafa ta shiga ciki, jiki a sanyaye ya bi bayanta yana jimamin kwantiragin da za ta ɗora masa. A zaune ya same ta ya sunkuyar da kai yana tunani, ina maganar ta kwana Sadiq? Ki yi haƙuri Momi, ina nan ina ƙoƙarin. Dakata Sadiq. Ka maida ni mutuniyar banza? Ina son daga yau zuwa gobe ka zo min da maganar aurenka da Lubna ko takardar sakin Safiya. Momi, na gama magana, tashi ka bani waje. Jiki a sanye ya miƙe da ƙyar yake tuƙin motarsa, ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Yana zuwa gida ya zube a falo, kasancewar Safiya ta fara zuwa makaranta. Ya yanko mata fom bayan ya amso takardunta a wajen Abbu. Bai same ta ba, yana zuba a falo yana wasiƙar jaki. Ƙarfe 6 direba ya sauke Safiya da Jidda. Suka shigo suna dariya. Turus ta tsaya, ganin Sadiq a zaune ya yi tagumi, cikin dabara ta tura Jidda ɗakinta, tare da cewa je ki cire uniform ki yi assignment. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa kusa da shi, hannuwanta ta saƙalo ta kan wuyansa. Muryarta a raunane ta saita bakinta cikin kunnensa, "Sorry please my man. Wa ya taɓo min kai?" Gaba ɗaya ya birgito ta jikinsa, idonsa jajir yana huci mai zafi. Yanayinsa ya tsinka mata zuciya sosai. Ya zuba mata ido ta kasa janye idanunta a kansa. Why Sadiq? Ke ce Sabdik. Ta buɗe ido alamun mamaki tana kaɗa harshe, zuciyarta na ayyana mata abubuwa da dama. Bakinta ya suɓuce, Momi ce ko? Kai kawai ya ɗaga mata, murya cike da rauni ta furta, ya Allah. Ƙoƙarin zamewa take amma ya hana ta afkuwar hakan. Ƙara matse ta yi, suna jin numfashin juna. Sadiq, za ka bar ni ko? Muryarta ta zo masa a bazata. Safiya, ba zan iya ba. Ke ce farin ciki na. Rungume juna suka yi suna kuka mai tsuma zuciya, da ƙyar suka lallashi juna, haka suka tashi washe gari sukuku da su. Kwanci tashi aka soma gudanar da maganar auren Sauban da Sana, Tima kuma da Nuruddin. Waye Barista Nuruddin? Nuruddin haifaffen garin Kano ne, unguwar Ƙofar Nasarawa. Su huɗu iyayensa suka haifa duk mata, kamar su Sadiq shi kaɗai ne namiji. Mahaifansa suna da rufin asiri daidai gwargwado. Ƙannensa uku duk sun yi aure saura shi. Sun haɗu da Sadiq ne a wajen aiki, kasancewar Nuruddin mutum ne muskili irin Sadiq. Nan da nan tasu ta zo ɗaya, sunan mahaifinsa Alhaji Ammani, mutumin jihar Katsina ne. Zama ya kawo shi Kano. Mahaifiyarsa kuwa sunanta Bilkisu. Familin ɗin su Nur suna da yawa amma sun fi yawa a Katsina, don haka in hidima ta tashi gidansu babu masaka tsinke, akwai su da zumunci da kyautatawa junansu. Don haka Dadi babu jinkirtawa ya ba wa Nur auren Tima, autarsa. An fara hidimar bikin gadan-gadan. Tashin hankalin Safiya ɗaya, yadda za ta raɓu inuwa ɗaya da Momi. Ta so Sadiq ya bar ta ta je iya bikin Sana, amma ya nuna mata dukkansu zuwan yana da muhimmanci. Allah ya taimake ta ranar kamu haɗuwa suka yi a waje ɗaya, don haka ba ta jin za ta samu matsala da Momi. Haka dinner waje ɗaya za a yi ne kowa da nasa. Nan ta dage ta ce na Sana za ta je, bai damu ba saboda ya san abin da take gudu. Ranar kamu a daddafe ta je saboda zazzaɓi da jiri da yake addabar ta, haka ta dawo a gajiye. Ya kwashe ta zuwa asibiti, binciken farko aka tabbatar musu da shigar ciki na wata 3. Murna wajen Sadiq babu kama hannun yaro, bikin da bata koma kenan ba. Sai kai amarya, an kai Sana Goron Dutse, Tima kuwa an kai ta Tal'udu. Cikin ƙanƙanin lokaci ma'auratan suka fita hayyacinsu, ga laulayi da ya taso ta gaba. Komai ta ci sai ya dawo in ba waina ba.
Ita ma sai ta zabga yaji, sai kuma ɗan wake. Sadiq duk ya fita hayyacinsa, Daddy da kansa ya fahimci sauyawar Sadiq. Zaman nasu kwata-kwata ya sauya salo, ko 'yar hirar daren nan ba ta samun yi da shi. Da ke da ta so kawo sauyi abin ya gagara, ga Momi ta takura mata. Ba ta kwana 3 ba ta zo ta ci mutuncinta ba. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta yanke wa kanta abin da take gani shine mafita a gare ta. Ranar Litinin da wuri ya dawo aiki, ta tare shi da kulawa, yana dubanta yana murmushi. Cikin jikinta ya ƙara mata kyau da haske, sai ramarta da ke cin zuciyarsa. Ta sa hannu za ta karɓi jakar sai ya janye. A'a matar Sadiq, ji da kanki mana. Ba sai na ɗora miki nauyi ba. Kai ya Sadiq. Tare suka rankaya ɗakin har zuwa dare suna walwala da farin ciki. Ƙarfe 9, misalin ƙarfe 9 na dare ta gama yi wa Jidda assignment ɗinta. Shi kuma ya kammala aikinsa cikin kwamfuta. Suka kwanta shiru, shuɗewar mintuna 10 yana wasa da jelar gashinta. Ta juyo ta murgino fuskarta tana duban tasa ta dube shi, mijin Safiya. Zan nemi alfarmarka amma don Allah ka yi min. Ina hasashen za ta kawo mana maslaha a cikin rayuwarmu. Cikin murmushi ya shafa fuskarta, kar ki damu matar Sadiq, mijinki a shirye yake ya baki dukkan kulawarsa don nuna ƙaunarsa gare ki, kar ki ji shakkar tambayarsa buƙatarki. Zai iya sadaukar miki da walwalarsa don farin cikinki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.